Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wato Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda yake zuwa muku daga talabishin ɗin Sunna TV. Muna yi wa kowa fatan alkhairi. Ne wanda nake jagorantar wannan shiri, wato Bilkisu Abubakar Sambo. Kamar kullum dai muna tare da malamanmu, Malama Juwairiya Usman Suleiman, wanda take zuwa takanas ta Kano domin kuwa gabatar da wannan shiri tare da ni, wanda ita take bayani duk tambayoyin da kuke turowa, take amsa su cikin hikima da basira da ilimin da Allah Ubangiji ya bata. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah. Barkanmu da saduwa a wannan sati namu wanda Allah Ubangiji ya bamu rai domin sake gabatar da shirinmu na tambayoyi a cikin shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Masu kallo da sauraronmu, idan ba ku mance ba, mun tsaya wancan sati cikin tambayoyin da kuke turo mana. So yau ma za mu ci gaba in Allah Ubangiji ya ba mu aron rai. Mai tambaya na farko wanda ya turo ya ce ya kasance a zamanin baya, ko kuma in ce a da, yana aikata zunubi, wato na zina. To yanzu dai ya daina, amma yana son ya san matakan neman gafara domin abin yana damunsa, zunuban da ya aikata a baya.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inji malami Ahlul yana cewa sharɗan tuba yin nadama.
Haka.
Wata sharɗan tuba yin nadama alama fata a bisa abin da ya wuce, wani ya ta'ala ya ila zambi, kuma ya niyya akan ba zai sake aikata Fi ma baqi alaihi min umri, cikin abin da ya saura daga rayuwarsa.
zai ba haka.
Wannan shine sharaɗin tuba.
Haka.
Idan mutum ya ce ya tuba, ya yi tuba, to ba wai ce na tuba yau watakila saboda wani abu ya shige maka gaba, ya shige maka gaba ba, gobe ka koma, gobe koma, to whatever, tunda Allah subhanahu wataala ya sa ya gane abin da yake yi ba daidai bane, ya tuba, kuma tuban ya zamanto mai kyau, a tabbatin suna ya tuban mai kyau, ya yi niyyan akan ba zai ƙara aikata wannan zunubin ba, ya ta istighfari, ya ta istighfari, ya ta istighfari. Allah subhanahu wataala ya dawamar da shi akan tubansa. Ubangiji rama, ubangijin kowa, waɗanda ma suke yin irin wayannan halayyan Allah ya shirye da su, kuma Allah ya tsare mu, ya tsare zuri'a baki
Amin ya Allah. To mai tambaya, na tabbata wannan amsa ta yi daidai da abin da kake so ka sani. Sai tambaya na gaba aka ce a malama ta yi faɗakarwa akan hassada. Da zarar mutum Allah Ubangiji ya ɗaukaka, sai a ce ko mutum ya shiga ƙungiyar asiri ne, ko kuma yana ko zina, ta wannan hanyar ne kawai ya samu ɗaukakan da Allah Ubangiji ya bayar.
Masu sauraron mu, ya kamata mu san wani abu. Shi Allah subhanahu wata'ala da ya halitta bai yi halitta duka iri ɗaya ba.
Haka.
Za mu iya duba a halittar mu inda ya yi wasu guntaye, wasu dogaye, wasu farare, wasu baƙaƙe, wasu turawa, wasu Indiya, wasu Laraba, wasu waye, daban-daban Allah ya yi. To mu sani cewa farkon laifin da aka fara wa Allah subhanahu wata'ala a sama shine hassada.
Haka.
Haka laifin da aka fara yi wa Allah subhanahu wata'ala a duniya hassada ce. Idan muka duba muka gani, kowane ɗan adam Hajiya Bilki, yana da hassada, amma akwai hanyoyi da ake kore wannan hassada.
Haka.
Hassadan nan, mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa alhasadu ta'kulul hasanati kama yakulu nar qatsabi. Ya ce hasada yana cinye kyakkyawan aiki kamar yadda wuta yake cin busasshen itace. Allah yana cewa am yasaduna nasu alama atakumullahu min fadlihi, shin kun isa ku yi wa mutane hasada da abin da muka ba su daga falalar mu? Inji Allah yana tambaya, waye isa?
Babu.
Idan muka duba muka gani, Allah subhanahu wataala shi yake idan yace kun fayakun, idan yace kasance zai kasance.
Kasance.
Allah shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine mai azurta, shine mai talautawa. Allah shine mai wuta, shine mai aljanna. Kuma duk abin tun kana ciki aka rubuta abin da zai faru da kai. Duk an rubuta abin da zai faru da kai.
Haka.
To na farko dai mu sani cewa hassadan nan ayyukanmu muke lalata, kuma duk mai hasada zaki samu bashi da isasshen lafiya. Wani irin rashin isasshen lafiya? Zuciyarsa kullum tana kuna, bashi da zama tana kuna, ba zai bacci lafiya ba.
Tana ƙuna sosai, sosai.
Kullum yana gani ne meye ne yayi ya samu kuɗin. Kuma duk mai hasara zaki same shi da girman kai, zaki same shi da jiji da kai.
Saboda wannan hasadan zai riga ganin cewa to me yasa a wannan da fa bashi da komi, sata ma yake, to sai an nemi abu an kagara maka. Maganin hassada da ya kamata mu sani, muna yin maganin hassada. Kuma ya kamata mu san wani abu kuma kafin mu faɗa maganin hassada. Duk wanda ake wa hassada sai a gani yana ci gaba. Duk wanda ake wa hassada sai a gani yana ci gaba. Muna fahimta?
Haka.
Domin shi hassada da kake, in ji Malam Bahaushe ce ai hassada taki ne ga mai rabo ko yawwa. Zakaran da aka rufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi.
Sai sai Haka.
Wannan ya kamata mu sani. To magana na hassada nan da muke, zaki samu wani lokacin a zuciyanka mutum alheri zai same shi. Malamai sun yi magana mataki mataki na hassada. Sai mataki na hassada, akwai hassada wanda mataki wani zai yi hassada ma ya rasa. Babban hassada shine ya ga mutum da abu, shine zai a rasa, shi bai samu ba, kai baka samu ba.
Baka samu ba.
Hasada na shine shi zai so cewa kana da shi, kar a ƙwace naka, amma shi ma Allah ya bashi irin shi.
Haka.
Kin gane? Hassada na uku shine zai so a ce eh to yau idan har ba zai samu ba, to kowa ya rasa.
Kai ma Kowa ya rasa.
Eh, kowa ya rasa. Kin gane? Kin ga na farko baya ma bukatan ya samu, kai din ma kuma ka rasa, kowa ya rasa.
Kar ka samu. Ikon Allah.
Eh, baki hasada ke.
Baki.
Kowa shi baya san ma ya samu.
Mummuna.
Na biyu zai ce shi ko shi ma Allah ya bashi irin naka, yana bukatan Allah ya bashi irin naka. Na uku, idan har shi ba zai samu ba, to wanda kake da shi ka rasa. Kin gane? Sai karamar hasada, ka zo ka kalla mutum, kamar misali yanzu a kina cikin gina, zuwan same ki a kin gina gida kaza, Allah ya sa mu a danshin ki. Malamai suka ce karamar hasada ne.
To.
Eh, Allah ya sa mu a danshin ki, malamai suka ce karamar hasada ne.
Haka.
Me yasa da baki addu'an Allah subhanahu wataala ya Kika zo tukunna?
Ya baki ba.
Kin gane irin wannan? To malamai sai suka yi magana akwai hasada da ba hasada ba ne, shi ba ɗauke shi hasada ba. Misali yanzu wanga kina aikin alkhairi, kamar yadda ake kiran ki Hajiya Bilki uwar alkhairi. Kina alkhairi, ki sadaka, ki taimakawa marayu, kina nan kina taimakawa addini, sai in ce kai wannan mata ta a wa irin wannan kuma zaki ji zuciyarka ma da yake aikin alkhairi ne, shedan ma ba zai zo cikin zuciyarka ya sa maka wani abu ba, zai zo ba, saboda ya san ayyuka ne na alkhairi. Domin idan har ka samu ka fara yin wannan aiki, zai nakasa shedan. Zai nakasa shedan. Saboda haka a wannan yanayin sai kiga kana cewa ni kan ina so wallahi yanda wacce ta iya karatun Qur'ani in iya.
Ni ma in iya.
Kin ga wannan ba hasada ba ne, hanya ne na aljanna, na neman aljanna, hanya ne na ilimi kuma wanda shedan baya son shi. Kin fahimci wannan? Ko kuma mutum ya zo ya zama yana taimakawa marayu, ni ma Allah subhanahu wataala ya hore min kuɗi in yi irin wannan gidan marayu, domin wallahi ina so in ga maraya ya fice cikin damuwa. Ke karan kanki kin san wannan shedan ba zai iya zuwa ba.
Zuwa ba, haka.
Abin da zai taimake mutum da kaucewa daga hasada, tsoron Allah, wata ikhlasi. Idan muka yarda da sharuɗa na imani cewa kaddara alkhairinsa da sharrinsa na Allah ne, to zaki ga hasada yayi ƙasa. Amma yau idan muka zo, duk abin da ya same ki a rayuwa sai mu riƙa kwakwafi, yaya aka yi kika samu?
Ya aka yi ta sosai.
A cikin gidan aure, a cikin gidan aure, Hajiya Bilki, miji yana wa mata hassada, mata ta yi wa miji hassada, miji yayi wa ƴan uwansa hasada, su ma su masa hasada. Kin gane? Ya miji zai yi wa mata hasada? Ana zaune ne, Allah subhanahu wataala ya hore mata, misali ya hore mata, tana dan sana'anta, tana dan waye waye, ba fita take ba, tana gidanka tana waye.
Take aikinta.
Yawwa, cikin ikon Allah sai Allah ya buɗa mata kuɗin da ya fi naka, sai ki ji ya ce ko ki bar wannan sana'an ko a bakin aurenki. Kin gane? Ko ki bar sana'an nan ko kuma sana'an nan a bakin aurenki.
Akwai wannan. bakin Aurenki.
Kin gane wannan? Ko kuma ya ɗauko ta, misali a zo ya zo ya kwashe kuɗin ma, ki ga duk abin da za ta yi ya karya ta, sai ya karya ta ta baya, bata san yana karya ta ba. Ana zaune a gida, ke kuma da kishiya kuna zaune a kina zaune a cikin gida da kishiya, sai ki ta ce tana biye-biyen maza ne.
Ikon Allah. Haka ne.
Haka ake cewa biye-biyen maza.
Haka ne, Haka ne.
Yau idan kika zo, Allah subhanahu wataala ya buɗa miki, Allah subhanahu wataala shi yake sanya albarka a dukkan abin da bayan suke da shi.
Sosai kuwa.
Haka ne? Daga zaran Allah ya fara buɗa miki, sai ki ji an ce ai ta shiga ƙungiyar asiri.
Haka ai ta shiga sosai.
Ta shiga ƙungiyar asiri.
Ta nan ta samu kuɗi.
Ta nan ta samu kuɗi.
Haka.
Baka sani ba. To yanzu me yasa zamu riƙa ɗauka ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zato mafi ƙaryan, mafi yawan sa ƙaryan magana ne. Zato mafi yawan sa ƙaryan magana ne, domin majority ƙaryan magana ne. Yaushe za mu zo ki dinga zato, baka san abu ba, baka bincika ba, baka san gaskiyarsa ba, ka zauna saboda tsabaragen hasada. To me hasada nakasa rayuwarsa yake, nakasa ayyukan alkhairinka, kuma ba za ka taɓa cin gaba matuƙar mutum, walau mace walau namiji, matuƙar mun sa hasada gaba, to ba za mu taɓa ci gaba ba gaskiyan al'amari a rayuwa. Hasada masifa ce. Kuma ki duba ki gani, kowa fa yana hasada. Shi yasa nace miki duk halittan Allah kowa yana da wannan hasada.
Yana da shi.
Ba ga malamai ba, ba ga sarakuna ba, ba ga masu kuɗi ba, ba ga masu haka ne.
Wani zai zauna yanzu, bari in faɗa miki, a gida yana zaune, wannan program da muke kawai ya fara suka, ya ta suka, ya ta suka kawai, ya ta suka. To haka ne. Wani malami yana zaune a nan, zaki gan shi yana wa'azi, yana haka kawai, baka san yadda ya ilimin sa ya waye waye, ka dinga sukan sa, kai ta sukan sa. Wani zaka ɗauka kawai ya samu sarauta yana yi, ka bi shi da suka, kai ta suka, kai ta suka. To wannan kanka kake kashe, don ba za ka taɓa kwanciya lafiya a rayuwarka ba. Ba za ka taɓa kwanciya lafiya a rayuwarka ba. Ka kwanta ne, yanzu ni yanda zan yi waccan ya rabu da wannan gidan shine a gabana. Da wannan ne hasadan shine suke yawon, ki ga yawon biye-biyen boka ne aje. Ba na manta wata rana na je a kasuwa, wani abu ya bani mamaki. Da na tafi sai aka siya abu a nan gurin, an siya, wani ya siya abu a nan. Da ya zo shi wanda yake sai da kayan, ki duba irin wannan masifa, yake sai da kayan, da suka zo suka taya ba su siya ba, sai suka ji can wani guri, sai ya dan rage musu, sai suka siya da yawa. Wallahi da ya dinga magana abin tsoro, ya dinga mana yana bibiya da magana, faɗa yake, ikon Allah. Wannan fa sai na ce masa, ai da ka yi haƙuri, rabanka ne wannan ɗin ka samu. Yayi kamar yayi gaskiya ne, yayi gaskiya ne. An jima ya sake bibiya, Faɗa yake, ya sake maimaita.
Ya sake maimaita.
So you can see kawai from his eyes cewa abin na sukan sa.
Yana sukan shi.
Irin wannan bai yadda ma cewa rabon ba nashi To matuƙar ba mu yadda da wannan cewa rabon ba namu ba ne dama, idan namu ya zo wallahi ka huta.
Ba nashi ba ne a wannan rana, haka.
Matukar ka yadda da cewa Allah ne yake yi, Allah da ya bashi ka roƙa shi zai baka, ka yi masa murna. Idan muka kasance muna yi wa 'yan uwanmu murna, to hassada zai fita daga cikin jikinmu. Shi yasa malamai suka ce ƙaramin hassada shine in ka samu alherin, kai Allah sa mu a danshinki, sai ki fara imagining gidana.
Ikon Allah.
Sai in fara imagining gidan shi. Da ni ne da wannan gidan, da zan sa dining ɗina ta can. Da ni ne da wannan gidan, da frame ɗina ta can zan sa. Da ni ne sai da sai ki fara bacci mafarkin da ba shi ba, shikenan sai shedan ya ratsa maka zuciya. Sai Ina ba da shawara da babban murya.
Daga nan zai ba da babban hassada.
Ba mu isa mu yi abin da Allah bai yi ba wallahi.
Sosai kuwa.
Kuma duk wanda Allah subhanahu wataala ya nufe shi da kaiwa wani abu, wallahi zai kai, ba wanda ya isa.
Babu.
Ko gulma zaka kai, ko hassadan zaka yi, duk abin da ka yi zai kai inda matsayi. Sannan zakaran da Allah ya nufa da cara, na sake maimaita, ko ana muzuru ana shaho, Saboda haka mu yi haƙuri da inda Allah ya ajiye mu.
sai yayi, haka ne.
Wannan shine matakin rayuwa.
Haka.
Allah ya ba mu ci gaba gabaki ɗaya. Allah ya mana, Allah ya wa rayuwar mu albarka baki ɗaya.
Amin ya Allah. To masha Allah. Sai tambaya na gaba wanda ta turo tambayan ta ce ta yi aure, tana zaune lafiya kuma tare da mijinta sosai. Ita tana son aihuwa, shi kuma yana da yara kusan guda 10 da ɗaya matan. Ita kuma ya ce ita ba za ta aihu ba. Ƙarshe ma ya ce in har ta aihu sai dai su rabu. Ta ce, malama, yanzu meye abun yi a wannan abu?
To gaskiya al'amari irin wayannan ba ita ba ma. Irin wannan ya sha faruwa. Ya sha faruwa iri-iri, ya sha faruwa.
Haka.
Mutum sai ya je ya auro yarinya shar, yarinya shar, wanda aihuwan nan ya kamata mu sani akwai rana.
Haka.
Mu zamanto Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Imanin ɗayan ku baya cika har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Haka ne ko Hajiya Bilki? To kai kana da yara, yau in ka tsufa za su taimake ka. Ita batta da yara ko bata aihu ba. Ka zo ga matarka, ga ku da 'ya'yanku 10. Ita kuma ta zo kana ɗaukan ta kawai fashion, za ta kuma tsufa wata rana. Tana buƙatar taimakon 'ya'yan. Haka ne? Tana buƙatar taimakon 'ya'yan. Sai kawai haka kawai dan son zuciya sai ka ce mata ba za ta aihu ba. To gaskiyan al'amari a irin wannan yanayin, in dai har tana buƙatan aure, babu wani abin da za a ce wai yaya za ta yi. In tana buƙatan 'ya'ya, baya son 'ya'ya, aurensa bai zama dole ba.
Bai zama dole.
Bai zama dole ba. Wannan shine gaskiyan al'amari, bai zama dole ba. Idan kuma ta ga akwai waɗanda za su yi mata nasiha, su masa nasiha, Gaskiya ya barta ta aihu, sai a masa nasiha, sai a ganar da shi.
ya haƙura.
Allah shi yake ce, yake rayar da mu, yake shayar da mu, yake suturtar da mu, yake mana komai. Kuma abin da Allah subhanahu wataala ya rubuta maka ba dabaran ka ba ne, abin da Allah ya baka shine naka.
Haka ne.
Ba wannan ba. Yanzu an waye gari, duniyar da muka ciki, shi yasa masifu yake bibiyar mu da yawa. Zaki waye gari ki ga mutum yana da aiki mai kyau, gida mai kyau, yana cin abinci mai kyau, ya sha mai kyau, sa mai kyau, ya komi, amma sai ce shi 'ya'ya biyu kawai yake so.
Haka. Yanzu kan kamar ma zamani haka.
ya ce 'Ya'ya biyu kawai yake so. Mata na ɗaukan ciki sai kafa mata kaman zuƙa, sai dai ta je ta zubar da ciki.
Ikon Allah.
To abin da nake faɗa kullum, wani ya ce wai ta je ta yi family planning. Wata da zo ta same ni, na ce shi maza ma na family planning ai. Idan baya son aihuwa, yayi Maza ma na family planning, eh.
Ya je na shi, eh mana. Sosai.
Sai ya je shi sai ya daina haihuwan.
Sosai, Sosai.
Ko ba haka ba ne? Wannan shine, sai ya daina haihuwan. Akwai haka ai.
Haka ne.
Mu ji tsoron Allah. Mun ɗauko Yahudanci ne muka sa a rayuwarmu. Yawwa, Yahudanci ne kawai muka ɗauka muka sa a rayuwarmu. Muna nema mu manta da tsari na Musulunci.
Sosai.
Mata nawa ne suka sa loop suka yi ciki da shi?
Suka yi ciki sosai.
Mata nawa ne suka sa implant Suka yi ciki da shi. Mata nawa ne aka waye gari suka sha pills suka yi? Na taba zuwa wata asibiti, bana manta, wata an haifa wata jaririya, wallahi abin tsoro, Hajiya Bilki, ikon Allah ya wuce wai.
Ikon
Ikon Allah ya wuce wai. Duk yanda muka yi, Ubangiji rahama, Ubangiji shine Allah da ya isa bisa dukkan komai da kowa. Na je asibiti, yarinya ne aka haife ta jaririya, aka buɗe hannunta sai ga pills a hannunta. Ki duba zafi irin na ciki, tun tana digon mani ta zama gudan jini, ta zama gudan tsoka, aka hura mata rai, ta yi wata 9 a ciki aka haife ta.
Ikon Allah.
Ai da ya narke.
Ikon Allah.
Amma domin Allah ya ajiye mana pills din ya zama aya, ya ce mana shine Ubangiji mai rayarwa, mai kashewa, mai azurta, mai talautawa, Ubangiji da ya isa, sai ga ta da pills a hannu. Ɗaya kenan.
Ikon Allah.
Wata taba zuwa da loop din mamanta a hannu.
Haka.
Eh, wata ta zo da loop din mamanta a hannu. Kin fahimci wannan?
Ikon Allah.
Now idan har Allah zai mana haka, zakarar da Allah ya nufa da cara sai yayi.
Haka.
Ko ba ka ba ne?
Haka.
To ya kamata mu sani cewa mu sassauta. Idan har kayi niyan planning din ma, idan Allah bai yi ba, Allah subhanahu wataala ya sa wani dan zai zo, sai mu zamanto masu haƙuri.
Haka.
Baka san wanne ɗa ne zai ji kanka ba a cikin wayannan yara.
Haka ne.
Baka san wanne ne mai albarka ba.
Haka ne.
Wannan shine mu yi ta addu'a Allah subhanahu wataala ya ba mu zuriya tayyiba. Wani yaron da arzikinsa yake zuwa. Wata mata tana ban labari, ta ce min ƴaƴanta a na bakwai da aka zo basu da komai, ta ce suna wahala, ta ce basu da komai. Ran da aka haifi wannan yarinya, a ranar arzikin gidansu ya bunƙasa.
Ikon Allah.
Ta ce tun da aka haifi wannan yarinya, yanzu na baki labari, a auren yarinya ne ake bani labari, ta ce tun da yarinyar nan ta sa kafanta a doron ƙasa, cikin ikon Allah, Allah ya yi abada.
Allah ya kawo musu haka.
Har abada. Ta ce suna fama, ta ce gari su sha gari, wurin kwanciya da ƙyar siwa, amma tun da yarinyar nan ta taka doron ƙasa, haka ne ba haka bane? Wasu za su haifa su yar, wani zai haifi yaro ya cuka mishi allura ya kashe shi, ya yi waye.
Sosai.
Wai muna gudun talauci.
Sosai, sosai.
Wannan halayya na jahiliya muke nema mu dawo da shi a duniyan ilimi, fi sabilillah. So gaskiyan al'amari shawara ce mai ƙarfin gaske.
Gaskiya kam.
Idan tana buƙatar haihuwa, in ita ma ba kwaɗayi bane don ta gan shi da kwaɗayi da kuɗi, don wasu matan ma haka ne.
Haka ne.
Sai kiga tana neman yadda za ta yi, tana da yana da kuɗi, tana kwaɗayin kuɗi, ba za ta zauna. In ta ga tana buƙatar 'ya'ya, shi baya buƙatar 'ya'ya, zama da shi bai zama dole ba.
Za ta haihu dan gado. Bai zama dole ba.
A ba dole bane.
Ba dole.
Ba dole bane gaskiyan al'amari. Idan baya so, tana buƙatar haihuwa, bai zama dole ba, tunda shi Allah ya sa yana da 'ya'yansa. Wannan shine gaskiyan al'amari. Amma da maza gaskiya mu dinga mai da hankali. In baka son mai aihuwa ne, ka nema wanda ta gama aihuwa mana.
Haka.
Eh, ka nema babban mata da gama aihuwa. Ka je ka ɗauko yarinya shekara 18, 19, ka ce ba za ta aihu ba. Ka dinga ɗura mata family planning, ka dinga ɗura mata abin da zai sa mata cuta a cikin jikinta.
Ba zai yiwu ba. Cuta.
Kai kayi wa kanka adalci? In aka yi wa 'ya'yanku kuma za ku so haka?
Sosai, ina kuwa, ba zai yi ba, bai yi ba.
Bai yi ba. Tsoron Allah, tsoron Allah. Duk yadda ka kai, tsufan nan gaskiya ne, wata ran kuma dole a tsufa.
Sosai kuwa.
Wannan shine gaskiya al'amari.
Sosai kuwa. Ayya, to masha Allah. Sai mai tambaya na gaba, ta ce malama, ita tambayanta tana da laifi idan mijinta ya kira ta a shimfiɗa sai ta ƙi zuwa. Domin kuwa ta lura baya kula ta, sai ya ɗauki wata 2 bai ma kula ta ba. To ita kuma a wannan dalili take jin zafi, idan ya kira ta sai ta ce ba za ta je ba. Tana da laifi a nan ko kuma?
Mata ya kamata mu san wani abu. Aure ibada ne. Kuma akan ka'ida yake. Kullum ina faɗa cewa akan ka'ida muke. Sa'annan biyayya wa miji umarni na Ubangiji, ba san rai bane. Biyayyan aure bin Allah ne. Kin gane? Aure sunna ne na Allah, sunna ne na annabawa.
Haka.
Mu sani cewa kan ka'ida muke.
Haka.
Kar ki ɗauki wani selfish interest naki na zuciyanki ki dinga jinginawa a cikin auratayya. Wannan shine. Idan ya barki wata 1, wata 2, wata 3, menene dalilinsa? Mu'amala na auratayya yana cikin hanya na kawar da fada a tsakani. Idan ya barki a wannan yanayi, idan ya zo, ai hanya ne na settling. Daga baya mun yi programs akan lokacin da kake so ka yi faɗa wa mijinka ko ka yi magana da shi, ki bari mana idan ya yi mu'amala, bayan ya yi mu'amala ki za ki yi magana da shi a siga mai daɗi, a harshe mai daɗi, kaza kaza.
Sai ki faɗa.
Na farko kenan. Abu na biyu, mun yi magana akan abubuwan da yake hana ɗa namiji sha'awa. Na farko zaki samu akwai rashin lafiya. Na biyu akwai damuwa. Damuwa iri iri, tashin hankali yana sa kamar namiji ya samu kamar ɗan nakasu a wajen mu'amala. Haka mace sha'awa yana gushe mata a jiki. To ya kamata kar mu rika ɗaukan hukunci a hannunmu.
Haka.
Ba inda zai je, kaddara a wannan daren ya samu sha'awa da tafi karfinsa, ya zo gare ki, kuma wannan abin zai iya sa shi ya kama hanyar halaka, ba za ki taimake shi ba. Kullum abin da nake gaya mata shine, da namiji ya cuce, da ki bari ke ki cuce namiji, ki bari shi ya cuce ki.
Kuma shi ya cuce ka, haka ne.
Da ki bari ke ki cuce namiji, bar shi shi ya cuce ki, ya fi miki sauki. Ke aure kike, auren nan bai mutu ba. Kuma ki sani idan an je gaban Ubangiji babu yanda za a yi A ce yau kin je kin tsaya a gaban Ubangiji, a ce eh, saboda ya miki kaza wata 2 bai sadu da ke ba, kin yi daidai a sa miki fasman. Ƙarya ne wannan, ƙarya ne. Ke kadai, balil insana ala nafsi basira, ke kadai zaki tsaya gaban Ubangiji, kowa ya san kansa. Ke zaki tsaya a gaban Ubangiji, zaki accounting for what You have done a gaban Allah subhanahu wataala.
You have done.
Saboda haka ki dubi kanki, kuma ba a gyara mutum da irin waɗannan matakai. Gaskiya ba za mu taɓa gyaran mazaje da irin wannan matakai ba. Wataƙila yana da dalilinsa. Akwai wanda za su zauna jarabawa ya kama ta shekara nawa babu mu'amala, shekara nawa babu mu'amala, kuma a zo a samu hakan ya yi daidai. Ba na manta, su maza ba irin mata ba ne. Wata mata, ba na mantawa, an zo an yi wani case wani rana akan mu'amalan auratayya, da ya zo ya neme ta yi mu'amalan auratayya, wallahi da ta gidan haushi da ya kama shi da ya buge ta a bango har lahira.
Inna lillahi.
Har lahira ta rasu. Wannan shi ne sanadin mutuwanta. Da ya buga ya rawa, ya bi ta, ya buga ya rawa, suka kama kaurewa, ya buga ta har kishiyanta ta ji. Ƙarshe rasa yadda zai ya ce maciji ne ya sare ta. Masu wanka suka zo suka ce ba su ga komai ba.
Ba su ga Maciji.
Ƙarshe ita matar uwar gidan ta ce ta fa ta ji suna faɗa da dare. Yan sanda suka zo aka kama shi. Ƙarshe dai faɗa gaskiyan abin da ya faɗa.
Mishi sanadi.
Eh, gaskiya mutum da ta ji su ita uwar gidan ta faɗa gaskiyan abin da ya faru. Shine sanin ya faɗa, ya zo ya faɗa, ya warware abin da ya faru. To wannan ya kamata mu sani cewa shi lokacin da namiji yake da buƙata, hankalinsa baya jikinsa, komai zai iya faruwa, komi zai iya faruwa. Ke kuma kina matarsa, dole ki yi haƙuri, tunda auren ba mutuwa yayi ba, kina ƙarƙashin sa wata ɗaya, wata 2, sai a nemi dalili menene, kuma sai ki nemi hanyar warwarewa cikin sauƙi, ba irin wannan. Amma baki da hujja ki hana shi mu'amala, matuƙar lafiyar ki kalau, matuƙar lafiyar ki akwai ci, akwai sha, Akwai ƙarfi a jikinki, akwai waye.
Akwai sha.
To wannan gaskiya al'amari baki da hujja. Wallahu ta'ala alam.
Bata haka, Alam, haka ne.
Na'am.
To masha Allah. Sai mai tambaya na gaba ya ce da Allah malama ta ba da shawara akan masu cewa ba za su aure mai mata ba. Ina ganin shi wannan yayi yana so ya kara uwar gida, ita kuma maybe ta ce ita kuma ba za ta shiga ba kenan. Ya ce malama a taimaka a ba da shawara ga masu cewa ba za su auri mai mata ba.
To alhamdulillah. Gaskiya al'amari ai Allah subhanahu wata'ala shine ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa, ya ce masna wa sulasa wa ruba. Allah ya ce ku auri mata wanda suka fi soyuwa a gare ku, ko Allah ya ce ku aure biyu, ku aure uku, ku aure huɗu. Sai Allah ya ce fa in khiftum alla ta'dilu, ya ce fa wahidatan aw ma malakat aymanukum, ko idan kun ji tsoron tsaye da adalci sai ku aure guda ɗaya, ku zauna da guda ɗaya.
Guda ɗaya.
Haka ne ko? Now a rayuwa kin ga gurɓacewan duniya da boko da waye da muka ɗauka muka sa a ranmu shine matsalar mu. Na matsalar nan da muke faɗa a rayuwa shine kowa da irin abin da ya karɓe shi, kowa da irin abin da ya karɓe shi. Idan kika zo yanzu zaki zo, ai alkhairin mutum ake dubawa, kuma kowa kamar yadda faɗa da irin jarabawansa. Idan duniya da gaskiya, kulli yaumin abin da za mu zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana istihara kafin a yi aure, abin da ya fi soya da kai. Sannan duk kulli yaumin muna roƙon alkhairi ne a wurin Allah.
Haka ne kam.
Allah subhanahu wataala ya mana zaɓin abin da ya fi alkhairi a wurin mu.
Fi alkhairi sosai.
Duk yanda kike, wata rana wani yana da mata uku, ke ne na huɗu, wallahi shine alkhairi, zai karantar da ke Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zai tsiratar da ke daga duniya har kiyama. Wannan mijin shine kwanciyar hankali, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce mana shine idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwijuhu, illa tafalu dhalika, ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku bincika addinin sa. Bayan addinin sa sai ku bincika ɗabi'unsa, ko bayan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ba ku ɗaura aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za ku ci cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Now a cikin wannan kin ji an ce in ka aure single akwai problem?
Babu.
Kin ji an ce an ka aure mai mata akwai problem? Babu. So mu yi wa kanmu adalci. Da farko dai ina ba da shawara kulli yaumin mu mata da 'ya'yanmu mu koya musu addu'a. Sannan mu iyayen mu riƙa yi wa 'ya'yanmu addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su mazajen aure na gari wanda za su zame musu sanyin ido duniya da lahira, wanda za su zame musu hanyar tsira duniya da lahira. Na a cikin wannan yanayi, wani lokacin zaki samu iyayen ne suke tsoratar da su saboda uwa ta riga ta wahala a gidan babanta.
Haka ne.
Watakila akwai su biyu, su uku, su huɗu, ta ga abubuwa.
Ta ga abubuwa, experience.
Wallahi wani lokacin gaskiya hakan ne yake faruwa. Zaki samu a gidansu akwai wani abin tsubbace tsubbace, waye waye, kaza kaza, akwai tsubbace tsubbace da abubuwa. To yarinya sai ta tsorata, sai ta tsorata. To ina ba da shawara da babbar, wani lokaci sai ki gani ko wannan ya riga ya tsorata ta, sai ta gani ba ta son mai mata, ba ta son mai mata kwata kwata, ba ta son mai mata a rayuwarta saboda mahaifiyarta ta rasu. Wani lokacin sai ki samu mahaifiyarta ba ta gidan, ta fita, ana azabtar da su, wannan sai ta riƙe a zuciyarta. To kaddara kin zo kin yi aure, in Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta miki cewa wannan wahalar da zaki sha ne zaki sha.
Zuciyanta, haka.
Amma shawara mai ƙarfi shine mu Mu riƙa sawa addu'a, muna istihara. Kuma a cikin mutane da wayanda ba su taɓa auren ba, su mata za su zo su yi auren su ƙara ne. Idan kika je kan wata, in ji wata ce gwara in je na huɗu ne, an rufe ƙofa Eh, ta ce gwara in je na huɗu, an rufe ƙofa ne.
An rufe ƙofa.
To haka ne, mu roƙi alkhairi, ba wai irin ba, amma dai mu sani cewa kowa da irin jarabawansa, kuma abubuwa ne yanzu da suke faruwa suke tsorata 'yan mata. Sannan ya kamata su kuma mazan idan za su je nema su zamanto masu gaskiya. Yau su zamanto masu gaskiya, su ma kuma su nuna musu hanyar alkhairi. Wani lokacin kuma zaki samu matan ne da gida ya su ɗauki waya su ta kutuntuma musu ashar.
Haka ne,
ta zagin su. Ita in kika aure mijina sai na kashe ki.
ta gama Tsorata.
Eh, wata tace da aka tace mata kina auren mijina zan kashe ki, tace wala dama na neman wanda zai kashe ni shiga aljanna.
Shikenan.
Ki kashe ni zan aure mijinki.
Ta bata tsorata ba.
Ki kashe ni zan aure mijinki, wala dama na neman wanda zai taimake To wannan shi ne.
Ayya. Ayya, kai.
Allah ya sa mu dace.
Kai Muna daidai ansa tambayoyi masu ma'ana, masu wanda na tabbata duk wanda yake bibiye mu a daidai wannan lokaci yana amfanuwa. So mun gode Allah Ubangiji da ya kamu kan iyakan wannan shiri na wannan sati, sai idan Allah Ubangiji mai kowa mai komai ya ba mu aron rai wani sati za mu sake da muku a tashanmu na Sunna TV. A ci gaba da kallon mu kuma a bibiye mu a tashanmu na YouTube. Wa Malama Juwairiya, muna godiya gare ki, Allah Ubangiji mai da ke lafiya, sai wani sati idan Allah Ubangiji ya kai mu. Ni wanda na jagoranci wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo, nake cewa bisalam.